يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, wannan darussa da za mu dinga gabatarwa, za mu gabatar da abubuwa ne waɗanda suka shafi ibadunmu, kama tun daga tsarki zuwa alwala, sallah, taimama, azumi da makamantansu. Me yasa muka zaɓi wannan ya zama farko? Mun zaɓi gabatar da ibada mafi muhimmanci, ita ce sallah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: wa'alamu anna khayra a'malikum as-salah. Ku sani mafi alkhairin ayyukanku shine sallah. Duk wata ibada da mutum zai yi a ban ƙasa, babu ibada da ta kai sallah daraja da kuma kima a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda na sani kuma kuka sani, sallah ba a gabatar da sallah sai an gabatar da waɗansu abubuwa gabaninta. Kamar me kenan? A lokacin da mutum zai yi sallah, ana da buƙatar shi ya samu cikakken tsarki, sa'an nan ya yi alwala, sa'an nan ya tunkari sallah. Don haka, insha Allahu, a wannan zama zan yi bakin iyawa da bakin ƙoƙarina in ga na gabatar da waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi ainihin hukunce-hukuncen tsarki da alwala da abubuwan da suke karya alwala, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara lokaci ya ba mu haɗin kai. Ina mai farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kuma ina so in fara da hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Imam Ibn Majah ya rawaito shi da isnadi ingantacce daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Thauban. Wannan sahabi mai daraja yana cewa manzon Allah tsiya da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa: istaqimu walan tuhsu, wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah, wala yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'minun. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: istaqimu, ku daidaitu akan shari'a, shari'o'in da addinin musulunci ya tsara muku, azuminku, zakkarku, hajjinku, zamantakewanku da iyayenku, karatunku, mu'amalanku, kasuwancinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaya. Wannan tsayuwar ita ce ake nema ga dukkanin musulmi. Ita ce muka rasa muka lalace. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa tsufa ya zo mushi gabanin lokacin shi. Manzo Allah yana cewa: shayyabatni hudun wa akhawatuha. Suratu Hud ta mai da ni tsoho da makamantan suratul Hud. Lokacin sahabbai suka tambaye shi, aka yi maga kayi tsufa, furfura ta bayyana a gare ka ya Rasulullah? Sai ya ce ai suratul Hud ne. A cikin suratul Hud faɗin Allah madaukin sarki: fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw. Allah ya ce ka tsaya tsayin daka. To haka Allah madaukin sarki ya umarce mu a matsayin mu na bayinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ubangijin shi ya umarce shi da ya tsaya tsayin daka wajen kiyaye dokokin Allah, to shi ma sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umarci sahabbansa da mu baki ɗaya da cewa istaqimu. Manzo Allah ya ce ku daidaitu. Sai ya ce walan tuhsu, amma ba ku taba iya cikawa ba. Babu wani bawa a cikin bayan Allah wanda zai iya zuwa gaban Allah Maɗaukakin sarki yema Allah abin da Allah yake so 100%, sai dai mutum ya kwatanta. To don haka, tunda kwatantawa za ka yi, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya baka mafita, ya baka liket, ya baka hanyar da zaka bi don ka tsira a gaban Allah. Sai manzo Allah ya ce wa'alamu, ku sani ya ku bayan Allah, anna khaira a'malikum as-salah, mafi alkhairin aikin da mutum zai yi a ban ƙasa shine sallah. Duk wata ibada da mutum zai yi a ban ƙasa bata kai sallah ba. Shi yasa malamai, Allah maɗaukin sarki musu rahama, suke cewa babu ibada da Allah maɗaukin sarki ya zaɓa mala'iku su dinga bauta mishi da ita kamar sallah. Akwai mala'ikun da suke halarta ainihin masallaci mafi daraja da ke sama, kamar yadda muke ainihin masallacin Ka'aba a ƙasa, suke yin sallah. Idan suka yi sallah suka fita, ba su ƙara dawowa ba har abada. A cikin mala'ikun Allah akwai wanda yake yana nan ya kafu yana yin ruku'u, wani yana yin sujjada, wani yana zaune, suna yin ainihin sallah ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka sallah ita ce mafi alkhairin ibada, kuma ita ce mafi darajar ibada. Sai manzo Allah ya ce wala yuhafizu ala alwudu, babu kuma wanda zai kiyaye alwala, ka gan shi yana zama da alwala a kowane lokaci, sai dai mu'mini. Shi yasa aka ga malaman sunna da magabata da mutanen kirki, ko ba lokacin sallah ba sai gan sun yi alwala. Mutum ya yi wanka da safe zai fita ofis, ka yi alwala. Zama da alwala yana daraja, yana da amfani, yana ƙara kusantar da bawa zuwa ga ainihin Allah Maɗaukakin sarki, kuma siffa ce ta ainihin mu'mini. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yan uwa musulmi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da yin istiqama, wato tsayuwa. Wace irin tsayuwa? Tsayuwa tsayin daka, tsayuwa wurjanjan wajen yi ma Allah abin da ya ainihin ɗaura mu a kai. Sai Allah manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mafi alkhairi cikin ibadun da za mu tsayu a kai shine sallah, domin ita sallah ita ce mafi falalar ibada. Sallah ita ce ibadar da tafi kowace ibada ainihin girman lada. Duk wata ibada da za ka yi a ban ƙasa bai kai ibadar sallah ba, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma hadisin kudusi, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa kusanta na da wata ibada ba wacce nake so kamar abin da na farlanta mishi. Bi ma'ana, duk abin da za ka yi a ban ƙasa bai kai farilla ba. Ita kanta sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin aikin ku shine sallah, to sallar farilla. Sadaka, zakka ita ce tafi kowace sadaka daraja a gurin Allah. Bi ma'ana, abin da Allah ya farlanta maka shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya ga kana ainihin tsayuwa a kai, tsayuwa tsayin daka. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bawana, bayan an gaya maka falalar sallar farilla, sai kuma aka jawo hankalinka zuwa ga sallar nafila. Annabi Allah madaukin sarki yake cewa bawana kun bai taba kusanta na ba yana yawaita nafilfili, irin rakatan alfajiri, irin tahiyatul masjid, irin shafa'i da wutiri, irin sallar walha da makamantansu, hatta uhibbuhu, har sai na so shi. Duk lokacin da mutum yake yawaita yin nafila, in kana so Allah ya soka, ka yi daraja, ka yi matsayi a gurin Allah madaukakin sarki, ka zama mai yawaita ainihin sallar nafilfili. Idan kuwa na zo na zamto ina son bawa, sai Allah madaukakin sarki ya ce kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, sai in zama jin shi wanda yake ji da shi. Me ake nufi? Ana nufin cewa ba za ka ji komai ba sai abin da Allah madaukakin sarki yake so. Ba za ka ga komai ba sai abin da Allah madaukakin sarki yake so a gani. Kafarka ba za ta taka ta je ko ina ba face inda Allah Maɗaukakin sarki yake so a ganka a gurin. Da haka idan kana so ka samu wannan daraja, ya kai ɗan uwana musulmi, ya kai uwata musulma, ka zamto kana yawaita kiyaye sallar farilla akan lokaci a cikin jam'i, sannan kuma ka zamto kana tsayuwa akan ainihin sallolin nafilfili. Bayan wannan darajar da za ka samu, to wanda ya kiyaye sallah akan lokacinta da nafilfili, to ya kuma yana da wata miza, wata daraja, wani kima a gurin Allah. Man Allah maɗaukin sarki ya ce wala in sa'alani la'utiyanna. Allah ya ce wallahi in dai zai roƙe ni, ni kuwa zan bashi abin da ya roƙa. Kamar yadda Allah ya ce idan dai zai nemi tsari na, Zan nemi, zan ainihin tsare shi. Shi yasa ku kalli bayan Allah salihai, manya-manyan malamai, tun daga ainihin salafun salih, magabata su Maliku da Ahmad da Shafi da Abu Hanifa da Auza'i da sauransu, har zuwa zamaninmu na yau. Idan mutum ya zama bawan Allah ne salih, yana kiyaye sallolin farilla, yana kiyaye sallolin nafila, sai ga da yayi addu'a sai ga an karɓa. Shi yasa kuke gani idan matsala ta taso sai a ce aje a tunkari malamai, saboda ana kyautata musu zato, su ne na kusa da Allah, su ne suka fi kowa tsoron Allah, kamar yadda Allah yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ba ma kowa ke jin tsoron Allah ba cikin bayan Allah ai sai malamai. To amma mujarradin ilimin, a'a, ilimin ya zama ya kare ka da aikin alkhairi. Wani malami cikin magabata yana cewa idza ma lam yufidka ilmu khairan fa khairan minhu an law qad jahilta. Matukar ilimi kun bai kara maka alkhairi ba, to ko ai gara ka zama jahili. Ya zama kana malami, ka fahimci Qur'ani, ka fahimci sunna, kana wa ainihin wasa a sallar farilla, baka kiyaye na filfili, to kuma amfanin ilimin ka? To dan haka tsarai da ake yi ga alkhairi ga malamai, shi yasa ake zuwa a yi addu'a a gurinsu. To ba sai malamai ba, ko kai ko ni da ba kowan kowa ba, matuƙar zan kiyaye sallolin farilla akan lokaci, zan dinga kiyaye sallolin nafila, to in ko zan yi addu'a, Allah madaukakin sarki ya alƙawarin zai karɓa min. In na nemi tsarin Allah, Allah ko yayi alƙawarin zai tsare ni. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, ya anshi addu'o'in mu kyawawa, kamar yadda nake roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta min zunubi na, ya gafarta muku zunubinku, kuma Allah madaukakin sarki ya kare mu daga dukkanin abin da muke neman tsari akai. Yan uwa musulmi, za mu shiga bayani game da kan abin da ya shafi hukunce-hukuncin tsarki. A lokacin da mutum ya tunkari sallah, ana so ya tabbatar da yana da ainihin tsarki cikakke, ya zama babu hadathi tare da shi, wanda malaman fiqh suke kiran shi alhadathul asghar da alhadathul akbar, wanda suke kiran shi da babban kari da ƙaramin kari. Me ake nufi da waɗannan kalmomi guda biyu? Hadasi ɗan ƙarami shine wanda idan ka yi shi zai sa ka yi alwala, kamar yadda shi kuma hadasi babba yake, idan ka gabatar da shi zai sa ka yi wanka. To waɗansu abubuwa ne ake ce musu hadasi ƙarami, wato kari ɗan ƙarami? Alhadasul asgar ya haɗa da albaulu wal gha'id wal rihu wal qai'u wal madhi wal wadi. Fitsari da kashi da iska, ko ka ce tusa, ko kuma amai, fahimta waɗansu malamai, da fitan mazi da fitan wadi, duk waɗannan suna sa mutum ya sake alwala. Shine hadasi ɗan ƙarami. Shi ko hadasi babba, babban kari, shine abin da ya shafi al-ihtilam, mafarki. Shi mafarki an yi tarayya tsakanin maza da mata, da aljima, jima'i, kusantuwa tsakanin namiji da iyalinsa, wannan shi ma an yi tarayya tsakanin namiji da mace. Akwai alhaid, wanda yake banci bayan Allah mata, wanda suke al'ada da suke zuwa, yake zuwa musu duk so ɗaya a ainihin wata, da kuma annifasu, jinin biki, jinin da yake biyowa bayan mace ta haihu. Waɗannan su ne alhadathul akbar, waɗanda idan ɗaya daga cikin waɗannan ya samu bawa, to kowa abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mishi shine ya yi wanka irin wankan janaba. Idan kuna tare da ni, kuna bibiya ta, insha Allahu za mu zo mu bayani game da hukuncin wankan janaba da siffan shi da yadda ake yin shi a aikace tare da izinin Allah. Idan mun fahimci babban tsarki kuma mun fahimci ƙaramin tsarki, to ya kamata mu ambaci wasu halaye da akan samu waɗansu bayan Allah a ciki na rashin lafiya ko kuma na uzuri. Alal misali, akwai mutanen da Allah maɗaukin sarki ya jarabce su da yawan fitsari, ƙila saboda shekaru sun manyanta, sun shekara 60, 70, 80, 90 ko 100, zai yi fitsari bai sani ba, ko kuma bai iya riƙe fitsari. Akwai wanda shi kuma Allah ya jarabce shi da yawaita yin wato iska, tusa. Kowane lokaci sai ga tusa tana fita gare shi, iska na fita gare shi. Akwai wanda shi kuma mutum ne mai yawaita fitan maziyi saboda ɗabi'a ta ɗan adam ko kuma halitta da Allah maɗaukin sarki hakan halicci waɗansu da shi na ainihin sha'awa, da ya ga kalli mace Sai ya fidda maziyi, ko kuma da ta kalli namiji sai ta fidda maziyi, ko kuma da yayi tunani sai ya fidda maziyi. To shi kuma wannan yaya hukunce hukuncen shi zai kasance? Tunda mun ji idan maziyi ya fita za a sake alwala, idan mutum ya tusa zai sake alwala, idan mutum kuma ya fitsari zai sake alwala. To idan kuma ya zama yanzu nan zai yi alwala sai kuma ya tusa, yanzu nan zai yi alwala sai kuma fitsari ya same shi, yanzu nan zai yi alwala sai kuma mazi ya fita mishi, to shi kuma ya wani tanadi shari'ar musulunci ta mishi? Allahu akbar! Shari'ar musulunci, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Addinin musulunci babu tsanani a cikinsa, addinin musulunci babu wahala a cikinsa. Sai Allah maɗaukin sarki ya kawo mana sauƙi. Menene hukuncin wanda Allah ya jarabce shi da waɗannan cututtuka, yawan fitan fitsari ko yawan fitan iska ko kuma yawan ainihin fitan mazi? Malaman musulunci, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama da ni da ku baki ɗaya, suna cewa wanda Allah ya jarabce shi da waɗannan cututtuka an ɗaura mishi yin tsarki ya ainihin wanke al'aurarsa, namiji ne ko mace. Wa yusalli bi hadha alwudu al-fard wan nafl. A duk lokacin da mutum yake da wannan cuta, abinda Allah ya ɗaura mishi shine da yayi fitsari sai ya tsarki, yayi alwala, yayi sallah azhar idan lokacin azhar ne, sa'annan yayi nafila kafin azhar ko kuma yayi nafila bayan azhar. Kar ya damu da cewa yanzu ne alwala fitsari ya ɗigan mishi, bai da matsala. Allah madaukakin sarki ya mishi sauƙi, ya bashi wata dama, ya bashi ainihin mafita, sai aka ɗauke mishi ya maimaita wata alwala. Lokacin sallah idan ya yi, nan take alwala, ya yi nafila, ya yi sallah farilla. Kada a ce a'a, tun da lalura ce ya sallah farilla kawai. A'a, malamai suka ce har nafila ya yi, domin ita wannan nafilan taba'an ce, tana biye ne da ainihin sallah farilla wancan lokacinta ya ainihin gabatar a daidai lokacin. To shi menene zai karya mishi alwala wanda ya zama shi yana da yawan cutan fitan ainihin fitsari? To duk abin da ke karya alwala zai karya mishi alwala, amma ban da fitsari. Bi ma'ana da zai yi tusa to sai ya sake alwala, tunda cutar shi ba ta yawan yin tusa ba ne, cutar shi ta yawan yin fitsari ne. Da haka in yayi tusa to zai sake alwala. Haka nan wanda shi kuma Allah ya jarabce shi da lalacewan ciki, gurɓacewan ciki da yawaita yin tusa, da ya yi tusa sai ya alwala, yana yin alwala kuma sai ya wata tusa, wannan tusa bata karya mishi alwala ba. Kawai ya je ya sallar shi ya nafila, amma da fitsari ya ɗigan mishi to sai ya sake alwala, ko kuma da mazi ya fitan mishi shi ma sai ya sake alwala. Haka nan wanda Allah ya jarabce da yawan fitar da mazi, namiji ne ko mace, saboda yawan sha'awa, shi ma mai shari'a musulunci ta daura mishi da ya fidda mazi sai ya sake alwala. Idan ya sake alwala, ya je alwala ya sallah. Ko da yana cikin sallah mazi ya fita mishi, alwalar shi bata karye ba, amma tusa ta karya mishi alwala, fitsari ya karya mishi alwala, wadi ya karya mishi alwala, da sauran abubuwan da suke karya alwala waɗanda muka ambata da waɗanda kuma za mu yi cikakken bayani idan muka zo babin abubuwan da suke karya alwala. Ina fatan yan uwa kuna tare da ni, kuna biye da ni, kuna kuma fahimtar abin da nake so in isar da shi zuwa gare ku. Allah ya gafarta mun kuma ya gafarta muku, ya ɗaura mu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Akwai hali na biyu wanda ya shafi mata ne. Allah madaukin sarki yakan jarabcu mata da wani jini wanda malamai suke kiran shi jinin istihaba. Kamar yadda muka sani, akwai jinin haihuwa, jinin nifasi, akwai jinin al'ada wato jinin haila, akwai kuma wani jini wanda ake kiran shi jinin istihaba. Wani jini ne wanda yake zuwa jini ya barke ma mace ta dinga zub da jini saɓanin yadda ta saba. Misali, ta saba yin haila kwana 3 ne ko 4 ko 7, sai jini ya barke mata har kwana 21. Kaga wannan gairu ma'qul, bai yiwuwa a ce ta yi haila har kwana 21. Dole ta ware kwanakin hailanta, sauran sai ya zama jini ne na ciwo. To matar da Allah ya jarabce ta da fidda jinin ciwo, kowane lokaci jini na zuban mata, gashi kuma mun san fitan jini zai lalata mata alwala, menene hukuncinta? Malaman musulunci suka ce daga farko dai ya kamata ta fahimci shi dai wannan jini najasa ne. Duk lokacin da ya taba jiki sai an wanke jiki kuma an wanke tufafi. Menene hukuncinta? Hukuncinta tana da hukunce-hukunce akalla guda uku. Hukunci na farko, duk lokacin da jini ya fito mata, jinin istihaba, shari'ar musulunci ta ɗora mata ta wanke al'aurarta da ruwa. Sai dai idan ya zama Za ta cutu. Duk bayan minti 5 sai ta yi tsarki. Kila lokacin sanyi ne za ta cutu, ko kuma ruwan yan amfani da ruwan lokaci bayan lokaci zai cutar da ita, to babu laifi ta amfani da mindil, wato auduga, ko kuma tsumma ko toilet paper, ko dai wani abu wanda zai gusar da ainihin wannan najasar. Abu na biyu, bayan an ɗaura mata gusar da najasan jinin istihada, an ɗaura mata kuma yin alwala a duk lokacin za ta yi sallah. Ita ba zai yi ta yi alwala tun safe har isha'i ba, a'a. Alwudu'u lis-sala inda ada'iha wa yustahabbu laha al-ghusl. An kuma so ta yi wanka in za ta yi sallah. Bi ma'ana idan azhar ta yi sai ta yi alwala sabuwa kuma ta yi wanka, amma shi wannan wankan ba dole ba ne, mustahabbi ne. In ta yi haka ake so, in kun ba ta yi ba to shikenan kuma Allah maɗaukin sarki ya ɗauke mata. In dai ta yi haka aka fi so, amma sai ta yi alwala ga duk lokacin za ta yi sallah. Sa'an nan alwalar da za ta yi ta sallah a zahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asubahi, to ya halatta ta yi nafila, musamman nafila take da alaka da wannan sallar. Misali, an sunnanta mana yin raka'a biyu gabanin ainihin sallar ainihin azhar, kamar yadda aka sunnanta mana yin sallah nafila raka'a biyu gabanin sallar la'asar. Da haka wannan shine halin wadda Allah maɗaukin sarki ya ainihin ya jarabce ta da ainihin jinin istihada. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, ita to wannan baiwa Allah menene zai karya mata alwala? Ita ma duk abin da ke karya alwala zai karya mata alwala. Fitsari, kashi, tusa, fitan mazi yana karya mata alwala. Sa'an nan kamar yadda fitan jinin shi kanshi yana karya mata alwala. Sai dai ita an ba ta wani dama, mace mai jinin istihada ta dinga hada sallah, wanda malamai suke ce mishi aljam'u suri. Ta gabato da sallah azhar gab da lokacin ta zai fita, bi ma'ana ta jinkirta sallah azhar gab da lokacin ta zai fita, ta kuma gabato da sallar la'asar gab da lokacin ta zai shiga. Bi ma'ana dan kada ya zama kowane lokaci sai ta yi wanka ko kuma kowane lokaci sai ta yi alwala. Shikenan idan azahar ta yi sai ta ƙyale, sai ana gab da lokacin azahar zai fita sai ta yi alwala ta yi sallah azahar. Tana ƙara azahar, la'asar ta yi, sai ta miƙe ta yi sallar la'asar. Kaga ta haɗa azahar da la'asar kenan. Haka ne idan magariba da isha'i ta yi, sai kuma ta haɗa ainihin magariba da isha'i. Sa'an nan macen da take jinin istihada ya kamata ta lura da zama mai tsafta, ta tsaftace ainihin tufafinta da jikinta, domin wannan jini nata najasa ne. To akwai hala ta gaba. Wace hala kenan? Mutumin da Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da rasa wani gaba na jikinsa, wanda malamai suke ce mishi al-mabtur. Bi ma'ana mutum ne ya hatsari aka yanke rabin hannunsa. To idan ya zo yin alwala, yaya shari'ar musulunci ta ɗaura mishi? Abinda shari'ar musulunci ta ɗaura mishi, sai ya wanke rabin hannun shi. Bi ma'ana an yanke mishi hannu nan saboda hatsari ko ta lalura. To da haka idan ya zo alwala, tunda babu daga nan zuwa nan, Allah madaukin sarki ya ɗora mai wanke daga nan bakin gabar da take jikin shi ne zuwa ainihin gwiwar hannunsa. Haka ko da ƙafa ko wata gaba cikin gabbai na jikin ɗan adam. Duk wannan Allah madaukin sarki yana ba mu sauƙi ne. Sa'annan kuma Allah madaukin sarki yana ɗaura mu akan cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. Allah madaukin sarki bai ɗaura ma rai sai abin da za ta iya. Abin da take da iko akai shine Allah ya ɗaura mana wanke hannu tun daga farkon shi har ƙarshe, sai ya zama wata lalura ta sa mun rasa wani gaba. To wanda muka rasa shi kenan babu hukunci a kansa, wanda ya rage to shine shari'a musulunci ta ɗora mana mu wanke shi. Sai alhala ta huɗu kuma ta ƙarshe cikin haloli na rashin lafiya da bayan Allah suke haɗuwa da shi lokacin za su tunkari ibada sallah ko kuma alwala, shine rashin lafiyan da za a sa bandeji a hannun shi. Kila ya kari ko kuma ya ji ciwo, ya je likita ya mishi irin ɗaurin nan na ainihin asibiti in na karaya ne, an sa wani bandeji daga farkon hannun har ƙarshe. To ya za ya wanke hannu tunda hannun nashi gaba ɗaya an rufe shi da bandeji, ko kuma ya yanke ko ya ƙuje an sa mishi wani bandeji an rufe mishi wani ɓangare na hannun shi. Shi kuma mai shari'ar musulunci ta ɗora ma wannan, to shi ma za mu ji shari'a abin ta ɗaura mishi. Abin da shari'ar musulunci ta ɗaura mishi shine ya yi ainihin Shafa akan wannan bandejin. Misali, ya ji ciwo daga dogon yatsan nan nashi zuwa ainihin bakin tafin hannun shi, an ɗaure shi da bandeji. Idan ya zo alwala, shi nan aka ɗaura mishi, ya ainihin shafa a kai. Nan kuma da ba a ɗaure shi ba, hannu ne kawai, to shi kenan sai ya wanke nan. Nan ya yi shafa a kai, ragowa kuma ya wanke. Wannan shine abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mishi. Sai dai mutum ne ya rashin lafiya, aka ainihin ɗaure mishi wani ɓangare na hannunsa, ko kuma gaba ɗaya hannun shi na hagu aka ɗaure shi, hannun shi na dama lafiya lau. To idan ya zo alwala zai wanke hannun shi na dama lafiya lau, hannun shi na hagu kuma sai ya shafa a kan shi. To shi kenan, mutum ne ya samu kanshi a wannan hali, bayan ya wanke hannun shi na dama, sai kuma hannun shi na hagu ya yi shafa a kai, ya yi sallah azhar. Yana gama sallah azhar sai ya shiga ɗakin likita. Bayan likita ya duba ya sai ya ga hakika ai wannan bawan Allah ya samu sauƙi. Shikenan sai ya ce to shikenan, a kwance wannan bandejin. To da ya kwance wannan bandejin, to shari'ar musulunci ta kuma ɗaura mishi ya ainihin jaddada alwala, saboda abin da ya shafa a kan shi ya riga ya gushe. Idan wanka ne, sai ya sake ainihin yin wanka. Idan ya riga ya yi wankan janaba, alhali wannan hannun nashi da bandeji bai wanke shi ba, ya yi shafa a kai, ya zo ya yi sallah azhar ko la'asar, lokacin da aka cire wannan bandejin, to shari'a musulunci ta ɗaura mishi ya sake wannan wankan. Kamar idan alwala ne, shari'a musulunci ta ɗaura mishi ya ainihin sake wannan alwalar don gabar da bai wanke ta ba a farko ya samu ya wanke ta. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Yan uwa musulmi, saboda ƙwarewar lokaci na ganin za mu tsaya akan wannan gaba ta halayen da mabawa zai samu idan lokacin da ya samu wata lalura. Idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da ragowar rayuwa kuma kuna biye da ni, za ku je mu tare da ɗaukan wani darasi mai na musamman wanda yake magana akan falalar alwala da kuma matsayinta a gurin Allah maɗaukin sarki. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki, abin da na faɗa daidai Allah maɗaukin sarki ya bani ladan shi, wanda kuma ne kuskure Allah maɗaukin sarki ya gafarta min, ya ainihin haɗa da ni da ku a cikin jannatu na'im fi maqadi sirkin inda maliki muqtadir. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a gare ni, ya sa albarka a gare ku, ya sa albarka a wannan tasha mai daraja. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da faɗin daidai da aiki da daidai, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa rayuwar mu ta mana amfani, taimako amfani. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.